Wannan shine majalisi na farko ko kuma zama na farko a gurina a wannan masallacin domin gabatar da tafsiri na littafin Allah mai girma. Da farko dai, Allah cikin ikonsa, duk wanda ya halitta ya yi masa baiwar wasu abubuwa wanda watakila bai yi wa wasu daga cikin bayinsa ba. Yawanci duk kun saba da sauraron tafsiri wanda Malam Jafar yake gabatarwa a wannan masallacin, wanda mu mun fahimci kuma mun san kuma kun san cewar shi ne wanda ya sunnata wannan sunnar na yin tafsiri a wannan masallaci. Kuma Allah ba zai gushe ina ba shi lada na wannan sunnar ba da ladan wanda i koyi da wannan sunnar har Allah ya naɗe ƙasarsa, mutukar an ci gaba da yi. Muna fatan Allah ya cika masa ladansa ya kuma gwaggwaɓa masa shi. Abin da isa shi ya rabu da mu har ya tafi wani guri don neman wannan abin, Allah ya bashi. Allah kuma i kare shi ya tsare shi daga dukkan abin ƙi. Mu ma i kare mu ya tsare mu. Ragowar malamanmu su ma Allah ya tsare su, ya biya musu bukatunsu, ya kuma ba su duk abin da suke so. To, kamar yadda na ce, kun riga kun saba da jin karatunsa, wanda yake yanzu ba a gabansa muke ba, ballantana a ce ko muna son mu karya masa gadon baya ko muna son mu faɗi wani abu wanda mu mun san ba haka ba ne, baya nan, a kuma bayan idansa ne. Allah ya yi masa wata baiwa wacce ni na san kaina, kamar yadda suke cewa ahlu makkata adra bi shi'abiha, kuma Allah ma ya ce balil insanu ala nafsihi basira, kowa shi yafi sanin kansa. Yadda Allah ya bashi bakin da zai iya bayani ya isar da saƙon da yake so, wataƙila ni ba lallai ba ne in iya wannan. Kuma Allah ya bashi abin da Laraba suke cewa da shi quwwatul istihdar, ya halatto da abin da yake buƙata a lokacin da yake buƙata, kuma ya saka shi a inda yake buƙata. To dole ku samu bambanci. Shi yasa ni a wannan kujerar da na hau, ya lait a ce da shi da babban shehinmu Malam Abdulwahab, Allah ya masa albarka, ina ma dai a ce sun haɗu a kan ni a isar min yin wannan tafsirin, a samu wani wanda zai zo ibani ba. Wannan ni shi zai fi kwantar min da hankali, shi kuma zai sa in saki jikina in ta harkokina yadda na saba a gari. To amma kun san Malam Abdulwahab shi kamar mu uba ne a gurinmu, uba kuma wa yakan iya tirsasa ka isa ka kai abin da baka so, mutukar dai ba sabo ba ne, dole ka rufe ido. Malam Jafar ni ya min magana ni da shi akan cewar in yi, na ce ba zan yi ba saboda dalilai na wanda na gaya masa, kuma kusan har ya gamsu da su. To amma Malam Abdulwahab ya ce bai san wannan maganar ba, sai an yi. To kuma ba mu da yadda za mu yi. Shi yasa ni a wannan gurin ba tafsiri zan muku ba, bal anqulu ilaikum kalamal mufassirin. Ba zan muku tafsiri ba, zan ɗauko maganganun malaman tafsiri in gaya muku. Kuma wannan wani abu ne zan iya cewa kamar abin da ake cewa da shi riƙon ƙwarya, da ya zo sai in kauce in koma karantar da 'yan firamare yadda na saba. Dama mu 'yan firamare muke karantarwa. Ina jin kuna fahimtar abin da nake faɗa. Saboda haka kada ku tsammaci duk abubuwan da kuke ji gurin Malam Jafar yau za ku ji a gurina, ba lallai ba ne. Sai dai ko da na ji ina ƙin ba na son in zo in zauna a wannan kujerar tasa da niyyar in karantar, to akwai wani abu wanda yake daɗa zaburar da ni in daure in zo in faɗi abin da zan iya, In ɗauko maganganun malaman tafsiri in faɗa daidai gwargwadon irin abin da Allah ya buɗa min, gwargwadon kuma iya abin da na sani. Babban abu guda ɗaya shine maganganun da ake yaɗawa daga nan zuwa can na cewar an yi wa Malam Jafar abin da su masu wannan magana suka fi sani da kuciya. Kano ta yi masa zafi, Najeriya ma ta yi masa zafi, saboda haka ya bar garin. To mu mun san duk wanda yake kan lafiyayyar turba irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda da daranta da rananta duk ɗaya ne, to babu wani abu da zai zo ya tsaya a gabansa wanda Allah ba zai bashi ƙarfin bige wannan abin ba ya bi ta kansa. Su Hausa daman suna cewa wai tsafi gaskiya mai shi. Su da suka iya wannan abubuwan su suka yi imani da su. Mu da bamu iya wannan abun ba, bamu yadda da shi ba, kuma bamu yi imani da shi ba, wannan abun ba zai tasiri a kanmu ba. Idan da yin kuciya da yin wani harbe-harbe da jefe-jefe zai iya saka Malam Jafar ya bar garin nan, da tuni ya mutu masu huta. To amma wai wanda Allah ya ba Alƙur'ani, wanda yake ɗauke da kitabullah, wanda dukkan wata shiriya da wata kariya tana cikinsa, wai shi za a ce an yi wa kuciya. To ko mu ma dai ƙananan ɗalibai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam koya mana azkar ɗin da zamu yi da safe da wanda zamu yi da yamma, mun san ƙarya ne wannan kuce ba za ta taɓa mu ba, ballantana wanda ke ɗauke da littafin Allah. Wannan abu na ɗaya kenan wanda yake daɗa zaburar da ni na yadda na zauna a wannan kujerar. Abu na biyu, wasu suna fahimtar cewar ayoyi na Alkur'ani da Malam Jafar yake jawowa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin su ba tare da ya ji tsoron kowa ba ko ya yi shakkar kowa, yana yi ne tsakaninsa da mahaliccinsa kuma daidai da ransa. Suna tsammanin yana faɗar wannan abubuwan ne domin ya tashi hankalin Kano don ba ɗan Kano ba ne. To kasancewa ta ni ɗan cikin badala, wannan wanda idan in za a yi maganar su 'yan asalin Kano, to ina jin watakila zan zama daga cikinsu. Babu sai a ga cewar to ashe shi da ike wannan abun ba fa wai ra'ayinsa ba ne kaɗai, ba kuma na gidansu ba ne, ba kuma na garin nasu ba ne. A'a, magana ce ta Allah, magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce ake faɗarta domin a sami yarda Allah, a samu kuma kusanci da shi. Saboda haka waɗanda suke 'yan cikin badalar ma, wanda aka yanke cibiyar ɗariƙa da bidi'o'i a cikin ungoyinsu, to su ma wannan shine aƙidarsu kuma shine abin da suke kai. A tsage gaskiya a kuma faɗe ta, duk abin da zai iya jawo maka, in dai wannan gaskiyan ce babu laifi ta jawo maka. To wannan su ne mahimman abubuwa guda biyu wanda suka daɗa ƙarfafa min gwiwa. Da fatan za ku sanya ni cikin addu'o'inku. Allah maɗaukakin sarki ya sa ko da ba zan iya abin da Malam Jafar zai yi ba, to na ɗan kamanta. Dan sun ce ƙadiman qalu fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha birrijali falahu ko kuma ribahu. In ba za ka iya kaiwa matsayin mazaje ba, to ka yi ƙoƙarin ka yi kama da mazaje, domin kamanceceniya ma da mazaje shi ma nasara ne, shi ma cin riba ne. To wannan shine abin da nake so in gabatar na farko. Abu na biyu kuma shine wanda an sha faɗa kuma ana ta faɗa, ba za a gushe ba ana faɗa. Maganar gyaran zuciya, gyaran niyya. Wataƙila wasu za su fahimci kamar mai yin karatu shi kaɗai Allah Maɗaukakin sarki yake buƙatar ya gyara niyyarsa. Ba shi kaɗai ba, hatta mai sauraron karatu shi ma ana buƙatar ya gyara niyyarsa, ya yi ji wannan karatun saboda Allah, sai Allah ya albarkanci abin da ya ji komai ƙanƙantarsa. Sannan kuma babbar manufa a wajen karanta littafin Allah shine a ji, a fahimta, a yi aiki, ba a ji a yi dariya ko kuma a yi mamaki ba.
Littafin Allah an saukar da shi ne don a karanta shi, a yi tuntuntuni a cikinsa, a wa'azantu da shi, sannan a yi aiki da shi. To Allah ya sanya ni da ku daga cikin wanda za su karanta littafin Allah kamar yadda Allah yake so a karanta, kuma su yi tuntuntuni a cikin karatunsu ga littafin Allah ɗin, sannan kuma su yi aiki da shi. Sura da malam ya ƙare, wacce daga ita ya rufe karatunsa, ita ce Suratul Hijri, wanda sabuwar surar da zai tashi, wacce ita ce za mu tashi a kanta in Allah ya so, ita ce Suratun Nahli. Wanda Suratun Nahli ɗin nan, malamai masana fassara Alkur'ani sun ce ana kiranta Suratun Nahli, sannan kuma ana cewa da ita Suratun Ni'am. Abinda isa aka sa mata Suratun Nahli, saboda kissar da aka kawo da bayanin da aka kawo game da ƙudan zuma a cikinta. Abinda yasa aka sa mata Suratun Ni'am, saboda wannan surar tun daga farkonta, ko kuma in ce daga aya 2 na farkon surar abin da i gaba, za ku ga ti'idadun ne lini amillahi ala banil bashar. Watan kamar Allah yana ta ƙidayowa, ina ta lissafo ni'imomi wanda iwa ɗan adam, domin ya ƙara jin tsoron Allah, ya ƙara ganin girman Allah, ya san Allah ya isa, ya san Allah shine mafi ɗaukaka, shine mafi cancantar a bautata masa kuma a ji tsoronsa. Wannan shi yasa aka ce da ita Suratun Ni'am. Surar gabaki ɗayanta, kamar yadda wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce, an saukar da ita ne a Maka, wanda an samo wata ruwaya tabbatacciya wacce Mujahid ya samo daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu, ike cewa Suratun Nahli baki ɗayanta a Maka aka saukar da ita idan banda ayoyi ƙwaya uku daga ciki. Daga cikin waɗannan ayoyin akwai faɗin Allah mai girma da ɗaukaka inda ike cewa wa in aqabtum fa'aqibu bi mithli ma uqibtum bi, zuwa ƙarshen aya. Wannan ice bata daga cikin ayoyin da aka saukar a Maka. Da kuma faɗin Allah Maɗaukaki a cikin dai surar, wasbir wa ma sabaruka illa billah wala tahzan alaihim wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun. Wannan an ce ita ma bata daga cikin surorin da aka saukar a Maka, wato bata daga cikin ayoyin wannan surar wanda aka saukar a Maka. Sai kuma aya ta ƙarshe wacce ita ce faɗin Allah mai girma da ɗaukaka, thumma inna rabbaka lillazina hajaru min ba'di ma futinu thumma jahadu wa sabaru inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Aka ce wannan ita ce aya ta uku wacce aka ware aka ce ba sa daga cikin suran nan wanda a Maka aka saukar da ita. A ina aka saukar da ita? An ce tsakanin Maka da Madina. Wannan shine maganar Abdullahi dan Abbas game da inda aka saukar da wannan sura. Ayoyinta kuwa ayata 100 ne da ayoyinta guda 128, kamar yadda malamai masana ƙididdigan ayoyin Alƙur'ani suka faɗa. Sai ɗan wani abu da ba a rasa ba wanda su malaman addu'ayil Qur'ani suke magana na ɗan saɓani akan wasu surorin, na cewar da sura aya kaza kai da aya kaza in an haɗe su a matsayin aya ɗaya suke koko za a iya raba su kowace ta zama aya guda. Wanda kun sani cewar na san watakila malam ya sha gaya muku, kamar yadda muka san akwai mazhabobi da muke bi, Malikiya, Shafi'iya da shauran dai mazahib na a'imma. To su ma malaman sanin ƙididdigar ayoyin Ƙur'ani suna da mazhaba ɗaya har guda shida ko guda bakwai, wanda kowanne a nasa ƙididdigar zaka ga watakila ta ƙaru ko kuma ta ragu. To wannan shine gabatarwar da zan yi a farkon wannan sura. Sannan kuma tana daga cikin surori, kamar yadda malam yake faɗa a cikin tafsirinsa na Raddul Azhan, wanda suke cikakken bayani game da ƙudurar Allah, ikonsa da kuma sani na Allah Ta inda yake aikata abin da iga dama a lokacin da iga dama kuma yadda iga dama. Wannan ayar tana surar gabaki ɗayanta tana wannan bayani ɗin. Sannan kuma tana fitowa fili, tana fitowa ɓaro-ɓaro, tana ƙara jawo hankalin mutanen da suke amfani da hankalinsu wajen gane girman Allah wanda yake shine ya halitta kuma shi kaɗai shine i cancanci a bautata masa ba waninsa ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe surar da cewa Bismillahir Rahmanir Rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون.
Allah mai girma da ɗaukaka ba da Bismillahir Rahmanir Rahim ya buɗe wannan surar da faɗinsa a ta amurullahi, al'amarin Allah ya gabato, al'amarin Allah ya kusanto. Wannan ya yi daidai da faɗin Allah Maɗaukakin sarki a wasu surorin daban na Alƙur'ani. Daga ciki akwai Suratul Anbiya a farkonta da Allah yake cewa iqtaraba lin-nasi hisabuhum, da kuma inda Allah yake cewa iqtarabatis sa'atu wanshaqqal qamar. Al'amarin Allah ya kusato, wanda masana tafsirin Alƙur'ani suka ce da Allah ice ata amrullahi ya yi amfani da kalma ko kuma da lafazi wanda ike nuna abin da ya riga ya afku. Ai abbara anil mustaqbali abbara anil mustaqbali bilafzil madi tanbihan ala qurbil wuqu'i wa ala tahaqquqil wuqu'i. Wannan shine abin da masana tafsiri suka ce. An yi amfani da kalmar ata, abin ma ya riga ya gabato, ya riga ya zo, domin a faɗakar da kai, a nusantar da kai, a tabbatar maka da cewar abin da za a yi maka magana cewar ya kusanto, to ya riga ya zo ne. Don daman Larabawa tun a jahiliya su ma cewa suka yi duk abin da aka ce da kai zai zo shauran kwana kaza, to ya zo ya gama, ko shekara nawa aka ɗeba wa abin. To shine malaman tafsiri suka ce amrullahi da aka yi magana a cikin wannan sura a farkonta, menene al'amarin Allah ɗin da aka ce ya gabato ko ya kusa i gabato? Shine suka yi maganganu guda huɗu. Magana ta farko aka ce abin da ake nufi da amrullahi a cikin wannan sura a kuma farkonta, ana nufin cewar tabbas Allah mai girma da ɗaukaka ya yi alkawarin sai ya taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan makiya wannan addinin na musulunci. Ya yi alkawarin ɗaga addinin musulunci, ya yi al'amarin ɗago da addinin musulunci. Saboda haka duk wanda ike jin zai yi wa addinin musulunci maƙarƙashiya ko zai masa wani makirci ko zai masa wani tuggu, to ya sha kurminsa, ya kwantar da hankalinsa, ya mai haƙura ma ya daina ɓata lokacinsa, domin Allah ya yi alkawarin cika wannan addinin. Wannan magana ta ɗaya kenan. Magana ta biyu, wasu malaman suka ce a'a, abinda Allah Maɗaukakin sarki yake nufi, yana nufi ne akan cewar lallai uƙubar da iwa alkawarin uƙubar da iwa waɗanda suka ƙi yin imani da Allah, suka ƙi yin imani da annabtar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta gabato, shingin kirista afka musu. Wannan shine ƙauli na biyu. Ƙauli na uku kuwa suka ce a'a, waɗannan ƙaulukan da aka faɗa guda biyu baki ɗayansu ba su Allah mai girma da ɗaukaka ike nufi ba. Abin da ike nufi da wannan ayar yana nufin tashin alkiyama ya kusanto. Domin har malaman tafsiri sun kawo wani hadisi wanda suka ce lokacin da aka saukar da wannan ayar, ana cewa a ta amurullahi tana fara sauka, ana karanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita, yana zaune sai izambur ya miƙe. Saboda da ike balarabe ne, ya san kuma larabci, ya san an ce da shi a ta al'amarin ya riga ya zo. Saboda haka bai ga ta zama ba, sai ifirgita ya miƙe tsaye. Aka ce sahabbai su ma ga baki ɗayansu suka mimmiƙe saboda tsorata.
To bayan sun tsorata, sun razana, sai Allah ya ce fala tasta'jiluhu. Sai aka ƙarasa cikon ayar, aka ce kar ku gaggauta shi, an dai yi alkawarin zai zo amma bai zo ba, ba sai lalle kun yi ƙoƙarin jawo shi ba, zai zo. Shi yasa wasu malaman suke cewa wai mushrikai da ake tai musu bayanin wanda i imani an tanada masa abu kaza, wanda bai imani ba an tanada masa abu kaza na ban tsoro da tashin hankali ranar gobe kiyama, sai suka ce mu mun gaji da jin wannan abin. Mata hadhal wa'adu in kuntum sadiqina. Wannan abubuwan da kuke cewa za a yi mana, za a yi mana, za su zo, mu mun gaji da jin su, yaushe ne? Sai Allah ya ce fala tasta'jilu, ku kwantar da hankalinku. Ibnu Kathir, Allah yi masa rahama, a cikin tafsirinsa ya kawo wani hadisi wanda Ibnu Abi Hatim shine ya fitar da hadisin, wanda an ruwaito shi ne daga Uqba Ibnu Amir, wanda malaman tafsiri da dama sun kawo wannan hadisin. Ibnu Kathir kuma ya kawo shi daga farkonsa har zuwa ƙarshensa, ko bai ce komai a kansa ba. Wanda su waɗanda suke bin ruwayoyi na tafsirin Alƙur'ani suka ce sukut na Ibnu Kathir bisa ga al'adarsa da aka sani na duk lokacin da ya kawo wani hadisi don ya fassara wata aya, yakan yi magana akan hadisin, ko dai ya tabbatar da shi ko kuma ya rushe shi. To tun da ishuru wannan hadisin ya nuna cewar Ibn Kathir yana da tabbas akan ingancin hadisin. Sannan kuma da ita shi kawo shi, bai kawo shi da siga na abin da ake cewa da shi sigatu tamrid ba, na cewar a nuna cewar bai inganta ba. Shi da yake cewa annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce tatlu'u alaikum inda sa'ati sahabatun sauda. Idan tashin alkiyama izo, sai wani girgije baƙiƙirin ya bullo minal magharibi, daga mafaɗar rana, mithlu tursi, kai ka ce kamar garkuwa ce da ake kariya da ita a wajen yaƙi. Fama tazalu tartafi'u fis sama'i, wannan girgizan da ya fito ba zai gushe ba, ina ta ƙaruwa, yana ƙara yin sama, yana ƙara yin faɗi. Daga can, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, thumma yunadi munadin fiha, sai a ji wani kira, sai a ji wata yekuwa, a ji wata shela daga cikin wannan girgijan. Wace irin shela za a ji? Sai a ji an ce ayyuhan nas. Za a kirawo mutane da mumini da kafiri da kowane iri, in dai kai mutum ne za a kirawo ka a ce ayyuhan nas. Fa yuqbilu nasu ba'dhum ala ba'd, sai mutane kowa ya ta kallon juna, wannan ikalli wannan, wannan ikalli wannan, suna cewa hal sami'tum? Wannan ce ka ji abin da aka ce, ka ji kiran da aka yi? Sai wannan ice eh na ji. Fa minhum man yaqulu na'am wa minhum man yashuk. Wani ya ce ya ji, wani kuma ya dinga cewa kamar dai kira na ji, amma kamar ba kira ba. Thumma yunadi thaniya, sai su ƙara jin an ƙara yin wata yekuwa karo na biyu, a ce ayyuhan nas. Sai su ƙara kiɗimewa, wannan ikalli wannan, wannan ikalli wannan, ana son a ji me aka ce. Wasu su ce sun ji, wasu ce ba su ji ba. Sai a karo na uku sai su ƙara jin an ƙara yin wata yekuwar. To a wannan na ukun ne kowa da kowa sai ici kira ake yi, kowa sai ya shiga taitayinsa. Sai a ce a ta amurullahi fala tasta'jilu, al'amarin Allah ya zo, ku daina gaggauto da shi. Wannan an kawo wannan asar ɗin ne domin a fassara abin da ake nufi da ata amurullahi, don a tabbatar da a kuma rinjayar da ƙaulin malaman da suka ce abin da ake nufi da ata amurullahi tashin alkiyama, tashin alkiyama ake nufi. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ice fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da Allah wanda raina take hannunsa, innar rajulaini la yanshurani thawba fama yutwiyanihi abadan. Za a samu 'yan kasuwa masu sai da yadika, in yadi suke siyarwa, an baje bandar ɗin yadi kafin a yanka, ka siya a gama ciniki a yanka maka kulle ka yi gaba. Sun baje ana ciniki. Wa innar rajula la yamuddanna hawdahu fama yasqi fihi shay'an abada. Akwai kuma wanda yake manomi ne, ya zubo ruwa yana bubbuɗa masa hanya domin ya shiga irin komi da ake yi. Kana cikin yi, Ba za ka gama buɗe hanyar ba har ruwa ya shiga cikin komi. Wa inna rajula la yahlibu naqatahu fama yashrabuhu abadan. Mutum zai durƙusa ya tatso nonon raƙuminsa ko nonon dabbarsa, ba zai gama tatsowa ikai nonon bakinsa ba sai tashin alkiyama ya zo. Sai ka ji don Allah ya ce la ta'atikum illa baghta, haka za ta zo maka baka shirya ba, baka tsammata ba, baka yi tanadi ba. Shine baghta din. Za ta zo maka barabuwa katsan, za ka ji ta ta afko. Shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yashtaghilu nas, ya ce amma duk da haka, duk da yadda tashin alkiyama ɗin nan ike da tashin hankali yake, kuma afkowa mutane ike yi ba tare da sun shirya ba, ba tare da sun yi wani tanadi ba, amma kuma sai ga mutane sun shagala, ana ta hada-hada, an shagala, an tafi ana ta hidima ta duniya, ana ta neman duniya, ana ta neman tara duniya, ana ta neman ɗaukaka a cikin duniya, an manta da tashin alkiyama. A nan gurin malamai suka ce kowace fassara muka ɗauka daga cikin fassarorin nan guda uku, dukkaninta aya za ta iya ɗauka. Ata amrullahi fala tasta'jiluhu, idan ka ce tashin alkiyama ake nufi, shi ma ƙara'in da adilla sun tabbatar da cewar ana nufin tashin alkiyama ɗin. Idan kuma ka ce ana nufin annasru alal kuffari, za a ci nasara akan kafirai, za a ci nasara akan makiya addinin Allah, ya zamanto addinin shine a sama, shi ma ya tabbata. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya bar duniya, an daina yada addinin Allah? Ba a daina ba. Sahabbai haka suka ɗauke shi, ba dare, babu rana, babu sanyi, babu zafi, lungu-lungu, kwararo-kwararo, ƙasa-ƙasa suna kai tallan addinin musulunci. Har cikin hidimar da suka yi da ɗauki ba daɗin da suka yi, ga addinin ya zo mana, mu ma gashi yanzu mun ɗauka muna ta ɗauki ba daɗi, har ma mun ce ba mu yadda ba sai an yi shari'a. To kun ga wannan ya nuna kenan ita ma waccan fasara za a iya ɗaukanta. Wannan abin dukkaninsu guda ukun baki ɗayansu ayar za ta iya ɗauka, za kuma iya fassara ta, za a iya fassara ayar da su. Shi yasa masana ka'idojin fassara Alƙur'ani suke cewa duk aya ta Alƙur'ani idan ta zo, masana fassararsa waɗannan suka ce kaza ake nufi, waɗancan suka ce kaza ake nufi, waɗancan suka ce kaza ake nufi, kuma kowanne daga cikinsu yana da wata makarɗaɗa da zai iya sa kai fassarar ta zauna daidai, bata saba da abin da Allah yake nufi da saukar ayar ba, bata saba da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bata ci karo da yaren Larabci ba, to fassara za a iya ɗauka. Shi sa aka ce idan aya ta zo tana ɗaukan fassarori fiye da biyu, fiye da uku, fiye da huɗu, idan dai har sun cika waɗannan bayanan da sharuɗan da na faɗa, to shikenan za a iya ɗaukan ayar gabaki ɗaya akan wannan fuskokin. Saboda haka mu ma za mu iya ɗaukan wannan ayar akan fuskokin nan nata gabaki ɗaya guda uku. To sai Allah ya ce subhanahu wa ta'ala, tsarki ya tabbata ga Allah kuma ya ɗaukaka amma yushrikun, gaburan abin da suke haɗa shi da shi. Allolin da suke bautawa, wanda suke neman su musu iso, su tsanantu da su zuwa ga Allah, Allah maɗaukakin sarki ya ce ya ɗaukaka, ya girmama, ya tsarkaka gaburan waɗannan allolin. Kai ne a matsayinka na tauyayye, ƙasashe, shi ne kake buƙatar wani wanda zai zo iraɓu da kai domin ka samu ɗumi ko kuma ka samu ƙarin ɗagowa sama ko kuma tsoron da kake tare da shi ya kwaranye maka. To amma Allah maɗaukakin sarki shi ba haka ike ba.